Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 21. Umma da Saif ba su tsaya ba sai da suka ga inda Dadi ya shige. Cike da mamaki suke bin bayan sa ganin ya turo ƙofar ya shiga ciki. Haka yasa su zaro ido, musamman Umma da ta ji wani irin ƙunci da baƙin ciki. Duk tunaninta wata kila ce daɗin ya ajiye a nan, domin a da dai sun san ɓangaren yan aiki ne. Amma lokaci guda suka ga Alhaji Tafida ya ce su bar gurin kuma ya hana kowa zuwa ɗin gurin. Dukkan su kowa ya kasa magana, sai zuwa can Saif ya ce, "Wai ma me daɗi yake yi, me daɗi zai a cikin nan ne? Ni fa san ba ma bana ma lura da wannan part ɗin." Cikin takaici ta ce, "Saif, ina zan sani, kawai mu shiga magani." Za su shiga sai jin hayaniyar mutanen gidan suka yi. Don haka Umma gaba, Saif na biye da ita, sauran mutane na bin su har cikin falon. Suka suna duban falon cike da mamaki da cewa, "Nan kuma ina ne?" Suka suna duban falon cike da mamaki da cewa, "Nan kuma ina ne?" Sun san gurin, amma yadda aka gyara gurin da zuba komai na alfarma na zamani ya ba su mamaki. Wata ƙara da suka juyo sa suka firgita, kai tsaye gurin suka nufa cike da tsoro. Saif ne ya tura ƙofar da ƙarfi saboda bai da tsoro. Me za su gani? Ai duk abin da ya firgita su da kiɗi masu, domin dai kawunan mutane suka fara karo da shi. Shi kansa Saif ihu ya saki. Ihun sai saka da saurin fitowa, ai ganin su ya zaro ido sosai cike da mazurai. Tafi suka ji bayan su, da sauri suka juya. Hajiya Falmata. Ai kusan dukkanin suka haɗa baki wurin kiran Hajiya Falmata, yaran kuma suka haɗa baki kiran Ammi. Da sauri suka kanta, kuka ta saki mai ban tausayi daidai shigowar Raiha da police. Nan take fa hankalin Alhaji Shafi'u ya tashi, matuƙar rawar ɗari yake yi. Hajiya Falmata ɗakin duhu ta nuna police ta ce, "Ku shiga ciki ku gane wa idanuwanku." Raiha ta ƙaraso ta da rungume amma tana kuka. Ai abin da suka gani yasa su kiran yan jarida. Saif da sauri ya je ɗauko na'urarsa wacce ya saya fara ɗauka shi ma. Nan take suka kama Alhaji Tafida. Kaka saboda takaici kuka kawai yake ya ce, "Kafin ku tafi ina son na ce maka na yi takaici da nana sanin haihuwarka, Kabiru." Amma ta ce, "Ba ma wannan ba, ya dace mu nutsu guri guda domin ku san duk abin da ke faruwa." Yan jarida suka ce, "Wannan gaskiya ne." Babban falon kaka aka je, kowa jikinsa a matuƙar sanyaye. Duka kowa ya samu guri ya zauna. Amma ta ce, "Za mu fara da tarihin gidan nan ne kafin na zo ga yin wata magana. Don haka kai kaka kai dace ka faɗa mana komi domin ka fi kowa sanin wannan zuri'a." Sosai yake gyaɗa kai ya ce, "Wannan gaskiya ne. Da farko dai kowa ya gyara zama, daga ahalin gidan har 'yan jaridu da 'yan sanda da suka gyara tsayuwarsu." Sai kuwa cike da takaici yake kallon mahaifin nasa, a ransa yana jin shine ɗan jarida na farko da zai fara buɗe duk abin da mahaifinsa ya. Raya ko tana jin Ammi babu abin da take sai hawaye. Kaka ya gyara zaman sa ya ce, suna na Alhaji Abubakar Tafida, haifaffen garin Katsina, ni ɗan jinin sarauta ne, domin mahaifina shine magajin gari. Bayan rasuwarsa ni ne na gaje sa, duk da ina da 'yan uwa da yawa sai aka ce ni na cancanta. Mata Alhaji Abubakar uku ne, amma ɗayan matar ba taɓa haihuwa ba, wato uwar gidan. Ta biyun kuma yaranta uku, Kabiru wanda shine babba, sai Kamalu, sannan Auwalu. Ita kuma amarya ɗanta guda Ahmadu, wanda bai bashi yawan yara ba, yaransa huɗu kuma duka maza ne. Tun farko a wannan gida suke. Gaskiya gidan akwai kishi matuƙa. Kusan gidan sarauta, musamman ma Hajiya Luba da take ganin bata haihu da shi ba, ta fi kowa fita da baƙin kishi da babu gaira babu dalili. Ita kuma Hajiya Raihanatu akwai baƙin ciki, ƙyashi, domin ganin take duka gidan nata ne, tunda ita ce ke da yara har uku kuma duka maza. Hajiya Fatima amarya, wacce ɗanta guda Ahmad, ta fi kowacce sanyi da nuna babu ruwanta a duk al'amuran da bai shafe ta ba. Mace mai matuƙar haƙuri da kawaici, shi yasa ɗanta ya taso nagartacce, ya fi kowa tarbiyya da kyawun hali. Wani dalili ne yasa Hajiya Raihanatu jin ta fi tsanar Hajiya Fatima fiye da Hajiya Luba. Kuma dama shi kansa magajin gari ya fi son Hajiya Fatima ko a cikin su ma. Wani dalili ne yasa ta ɗaura mata a karan tsana, duk da ita ba shiga huruminta ma take yi ba. Mai girma magajin gari duk yaransa ya fi son Ahmad domin ya fi kowa nutsuwa da tarbiyya. Shi yasa ko da yaushe zaka same su a tare cikin fada, ya san komi sosai. Hajiya Raihanatu ta sami Kabiru da maganar shi ma ya dinga zuwa fada, idan ba haka ba ko Ahmad zai amshe masa kambu. Ya girgiza kai ya ce, "Ki bari kawai inna, ni ba wannan ba ne a zuciyata ba, ya je ya buri na kawai ra'ayi buri na ra'ayina na yi siyasa." Ta ce, "Ka ji sakaran maza, to ta za ka fara? Kai dai ka fara wannan din." Ya ce, "Ni fa ba ni da ra'ayi na ce miki ko." Ya fice cikin rashin da'a. Girgiza kai kawai ta je ta kira Kamal ta ce, "Kaji kaji." Nan take amince domin yana son sarauta sosai. Haka shi ma ya je ya shige wa mahaifinsa, har da Ahmad da yake shi ya fi Kabiru hankali da nutsuwa, sai yake komai cikin siyasa, sannan yana son dan uwansa Ahmad sosai cikin lamarinsa babu hasada, shi yasa shi kansa Ahmad ɗin ke ƙaunarsa, haka mahaifinsu. Gane da suka haɗa kai, Hajiya Rahina ta ji baƙin ciki sosai, ta ce ita fa ba nufin ta ya je su yi shiri ba. Ya ce, "Inna."
Da yake so ne ni fa gaskiya ba zan iya wata rashin gaskiya ba ni da Ahmad ba. Duk ɗaya ne. Wannan magana ta ƙona ranta matuƙa. Ta tara Auwalu, shi ɗin ma ya ce ba zai iya ba. Haka yasa ta ji baƙin ciki sosai ganin ta haifi tararren yuyuyu a cikin su. Dukkan sun yi karatun su daidai gwargwado, haka yasa ba su biye mata ba. Dama Kabiru ne jahilin ciki, don ko an tura su shi baya zuwa. Karatun boko kuwa alhamdulillah duk suna da masters ɗinsu, kowanne na aiki. Wata rana diyar wani babba ta zo gidan da mahaifinta sun kawo ziyara, cike da murna aka amshe su. Sannan magajin gari ya kira duka yaransa domin su miƙa gaisuwa. Ahmad na kallon yarinyar ya ji har cikin zuciyarsa yana santa saboda shi ya fara shigowa. Ita ma haka lokaci guda suka sakar wa juna murmushi. Bayan suka bar Kamal da Awal sun shigo, duka suka miƙa gaisuwa. Shi ma Kabiru ashe yana kallon ta, ya je yana son ta, sai kalle yake yi. Ita kuma idanuwanta na gurin Ahmad, wacce sai lokacin suka ji sunanta a bakin mahaifinta, Falmata. Ahmad ya ƙara nanata sunanta a ransa, wato Falmata, yana murmushi. Bayan tafiyarsu bai yi nauyin baki ba ya sanar da mahaifinsa shi kuma yana son Falmata sosai. Magajin gari ya farin ciki da wannan magana, domin da mahaifin Falmata ya sanar da shi abin da ya so, abin da ya sa ya zo da Falmata ɗin. Kowane cikin yaransa, ko wani a cikin yaransa zai ganta, idan wani ya ce yana son ta sai su ƙulla zumunci, domin daman abokai ne tun suna yara. Nan take magajin gari ya sanar da mahaifin Falmata, ai kuwa ya murna da farin ciki, dama hankalinsa ya fi kwanciya da na Ahmad ɗin. Sosai ta ji daɗin abin. Nan take ya yaba wa Ahmad ɗin, nan take ya ce ya ba wa Ahmad ɗin Falmata. Da ya sanar ma Ahmad sosai ya murna da farin ciki, sannan ya shirya shine mutane sosai ya je ganin ta. Ita ma ta amince, haka yasa iyayensa suka ji daɗi sosai. Sai da aka tsaye da lokacin biki nan da wata 2, sannan magajin gari ya tara iyalansa ya sanar musu. Kallon kallo suka fara. Kabir ya ce, ni ma Abba ina da wacce nake so. Cike da farin ciki ya ce, to masha Allah, na yi farin ciki, ya kamata kam sai ka faɗa mana iyayen yarinyar, za mu yi magana ai. Sai a haɗa bikin naku. Cike da murna ya ce, ai wani yarinya abokin naka da suka zo, ai wani yarinya abokin naka ce da suka zo da ita, wato Falmata. Ai daga magajin gari har Ahmad zaro ido suka suna kallon sa. Abba ya ce, wannan wace maganar banza ce kake Kabiru? Bayan yanzu na sanar muku ita Ahmad zai aura. Ai sosai Kabir ya zaro ido ya ce, ita kuma Abba? To wallahi ba zai yi ba, ni ita nake so. Ya tashi ya fita yana ta surutun banza. Nan fa guri ya kace mai. Hajiya Rihanat ta ce, idan ba saboda rashin adalci ba, ai Kabiru ya dace ka fara nema wa aure saboda shi ne babba. Sannan abin da kai yarinyar da yake so ka bawa kaninsa, wani irin rashin adalci ne. Cike da fushi ya ce, kuma me zaki ce sai dai ki ce, amma aure babu fashi. Da ce shi ne ya fara magana yana son ta, shi zan bawa, amma tun da Ahmad ya riga sa, to shi Falmata za ta aura. A fusace ta bar falon tana cewa, mu zuba mu gani. Hajiya Luba ma tashi ta tana jin tsaki tare da cewa, Allah ya kyauta. Bayan fitar ta, Hajiya Fatima ta dubi magajin gari cikin sanyin halinta ta ce, mai martaba, idan har abin nan zai zo da matsala, don Allah yarinyar nan ta auri Kabiru, hankalin kowa zai kwanta. Da sauri Ahmad ya dube ta, sai kuma girgiza kai ya ce, a Umma, ni ina son ta kuma ni ne na fara faɗa, don haka babu wanda zai raba ni da ita. Abba ya ce, haka magana ka take, dama ai ba za a fara hakan ba ma. Da haka wannan taro ya tashi, inda Ahmad ya sa a ransa ba zai iya barwa Kabiru Falmata ba domin yana son ta. Shi kuwa Kabir ya ɗauki aniyar ko ta halin ƙaƙa ne sai ya raba wannan abu, domin sosai yake ƙaunar Falmata. Hajiya Raihanatu ma ta ɗauki aniyar raba auren, amma da ta nemi shawarar aminiyarta sai ta ce ta rabu da maganar kawai ga ƙanwarta Balaraba nan. Sosai take son Kabiru, idan ya amince za su ji daɗi, kuma ita ma jinin sarauta ce. Sosai ta farin ciki da haka, ko da ta sanarwa Kabir ya ce shi baya son Balaraba, Falmata yake so. Da ƙyar ta shawo kansa inda ta ce ko Ahmad ya auri Falmata za ta yi abin da za ta yi domin tana su zaman lafiya. Cike da fushi ya furta, wallahi sai na ga bayan Ahmad. To an sanarwa magajin gari shi ma Kabir ya samu wata, haka ya saka ya farin ciki. Sannan aka je gidan su Balaraba, lokaci guda aka sa biki na Ahmad da Kabir. Lokaci na zuwa sosai aka sha bikin 'ya'yan gata, inda dukkaninsu a gidan suka zauna. Falmata tana da natsuwa kamar mijinta, ga haƙuri da hankali, sosai take girmama surukarta da sauran mutanen gidan. Ita ko Balaraba ba ta da kunya ko kaɗan, ita kanta surukarta yi mata take, amma ba ta gani, sosai take santa, yayin da ta tsani Falmata ba ta ganin abin da take mata. Shekara ta zagayo dukkanin suna da ciki, inda Falmata ta fara haihuwa. Murna gurin magajin gari da ahalin gidan ba a magana. Idan ka cire mutum biyu, Hajiya Raihanatu da Kabir, don ko Hajiya Luba ta yi farin ciki. Dan ta zubda makamanta ta rungumi kowa. Ranar suna an yi shagulgula irin na sarauta. Yaro ya amsa sunan magajin gari, wato Abubakar, sai suke kiransa da Sadiq. Watan Sadiq biyu sannan ita ma Balaraba ta haifi nata haɗan kwana 3 da haihuwarsa Hajiya Luba uwar gidan sarki ta rasu. Haka yasa ba a yi wani shagali ba saboda rasuwar da aka yi musu. Yaro ya amsa Saifuddin, wato suke kiransa Saif. Yaran duka sun taso cikin so da kulawar dangin, sosai ake son su. Alhaji Kabiru kuwa sosai ya sa wa Falmata idanu. Sai ya shigo cikin gidan ya nemi yana son zai kusance ta, sun sha faɗa da dambe.
Sosai gashi ta kasa sanar da Ahmad saboda zumuncin su bata so ta ɓata musu. Allahu akbar. A wannan shekara Hajiya Fatima ta rasu sosai Ahmad ya ji mutuwar, haka Falmata ma musamman, kuma magajin gari ya ji mutuwar matuƙa. To ya za a yi, kullu nafsin za'iqatul maut. Sai kasance Hajiya Raihanatu ce kaɗai wacce ke cin karanta ba babbaka. Ta taka wanda take so, ta mulki wanda take so. Lokacin da kuma Hajiya Falmata ta kuma haihuwar ƴa mace. Aka sa mata suna Nafisa. Bakin ciki gurin Hajiya Raihanatu da Hajiya Balaraba kamar me. Magajin gari ko farin ciki da wannan haihuwa. Haka rayuwa ta ci gaba inda Kamal da Awal duk suka yi aure, dukkaninsu a gidan suke, kowa da fatinsa. Kwatsam aka nemi Hajiya Raihanatu aka rasa sosai, abin ya ruɗar da jama'a. Neman ta ake amma shiru, babu alamar ta. Ana ci yara aka haƙura domin ko kowa ya ji ya mance da ita. Bayan nan Hajiya Balaraba da Hajiya Falmata suka sake haihuwar tsirarru kwana biyu ne. Hakan da sa rana ɗaya aka yi suna, magajin gari da kansa ya raɗa wa yaran suna, kasancewar su duka mata. Yar Kabiru ce Raihanatu, yar Ahmad ita ce Fatima. Masha Allah kowa ya ce, yayin da ya ce kuma sai a yi musu inkiya da Raiha da kuma Zara. Kowa ya farin ciki da haka. Yaran suka taso kansu ɗaya sosai, suke son junansu. Duk da idan Zara ta je fat ɗin su Raiha, haka umman su Raiha za ta koro ta. Amma ga yaro haka ba zai sa gobe ta ki komawa ba. Raiha ko idan ta zo amman su Zara har goya ta take yi. Haka dai suka taso dukkanin, sannan aka saka su primary. Lokacin Saif da Sadiq suna primary 5, ita kuma Nafisa tana primary 3. Sai su aka saka su a ƙaramin aji. Ko da Sadiq suka kammala primary, Alhaji Kabiru tafi da ya ɗauki ɗansa ya kai sa ƙasar waje karatu. Shi kuma Sadiq ya ci gaba da yi a nan makaranta mai tsada. Duka ahalin gidan suna mutunta junansu da soyayya mai nagarta. Lokacin da kuma aka naɗa Alhaji Kamalu magajin sarki saboda Abba ya tsufa sosai, shi da kansa ya ce ya kamata ya ajiye. Kabiru ya ce ba zai yi ba, shi ma Ahmad ya ce aikinsa zai ishe shi. A lokacin da Zara suka kammala primary, wani babban al'amari ya faru domin an nemi Ammi, Abu, Sadiq, Nafisa da Zara aka rasa su. Tun bayan da aka yi alhini sai kowa ya manta abin kamar masu asiri. Alhaji Abubakar tafi da wato kaka ya ja numfashi ya ce, wannan shine tarihin gidana. Jikin kowa ya sanyi, sannan ita ma Amma ta gyara. Ammi, Abu, Sadiq, Nafisa da Zara duka aka raka su. Tun bayan da aka yi alhini sai kowa ya manta abin kamar asiri. Alhaji Abubakar tafi da wato kaka ya ja numfashi ya ce, wannan shine tarihin gidana. Jikin kowa ya sanyi, sannan ita ma Amma ta gyara zama ta ce. Ranar da al'amarin ya faru, abin su Zara ya tafi aiki, jin shi shiru har ya wuce lokaci da yake dawowa, sai hankali na ya tashi. Bari na ga da na ga an turo min wani sako ta waya ta cewa ki shirya zuwan mu, ki sallama da yaranki domin kin rabu da su har abada. So sai hankali na ya tashi da jin wannan zance. Hannatu wacce ake kira Hanniyar aiki ce, tana da kirki sosai. Kiranta ne na ce, Hanne, ko da an jima baki gani ba ko baki ji labari na ba na ɓace, ko kika ji labarin na ɓace, dole ki ɗauki yarana ki gudu da su, ki riƙe min su amana. Na san dole za su fuskanci wata rayuwa da ba tasu ba, amma ki yi haƙuri ki ba su duk kulawa da abin da ya dace. Da zarar kin ji labarin an gani ki kama su. Cikin damuwa Hanne ta ce, ranke daɗe, me ke faruwa da ke ne? Ki san abin da ke faɗa kuwa? Na ce, Hanne, na sani idan har kika bar su gidan nan baki gudu da su ba, to kashe su za a yi. Kashe zai ba zai bar su ba. Da sauri ta tambaye ni, wa? Ban bata amsa ba, na wuce ciki cike da tashin hankali. Cikin daren ranar kuwa Alhaji Kabiru tafi da kansa ya zo har cikin bedroom ina ya ɗauke ni. Mun yi dambe da shi sosai amma ya samu nasara a kaina. Sannan ya rufe min baki ya kai ni fat ɗin yan aiki, wanda da safiyar ranar ya ce kowa ya daina zuwa ɓangaren, inda ya sama musu wani gurin nan ya kai ni ina kuka da komai. Sannan ya kwance min baki na, ya saka dariya ya ce, kina son ganin mijinki Ahmad? Da sauri na ce eh. Wani ɗaki ya nuna mini, da sauri na nufi ciki. Abin da na gani ya firgita ni sosai, ya sa ni cikin tashin hankali da kaɗuwa mai yawa, domin mijina Ahmad na gani haihuwar uwarsa an canza masa halitta. A tsaye kansa a aske, bakinsa buɗe na fitar da kuɗi. Sannan na ci karo da kan Hajiya Raihanatu da wasu kawuna na yara da manya. Wani ihu da na koma nan take na sume. Sumewa da na yasa Alhaji Tafi da samun damar keta min haddi, ya min kaca kaca. Sannan ya sa min ruwa na farfaɗo ganin abin da ya same ni. Na yi kuka, na yi baƙin ciki da na sani mara misaltuwa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.